Saboda haka mabuɗin samun matsayi a wajen Allah da wajen mutane tawadu'u na ɗaya daga cikin mabuɗa. Ba yanda za a yi mutum ya yi tawadu'u face sai Allah madaukakin sarki wato ainihin ya ɗaukaka shi. Abin da wannan hadisi ke nuna kenan, wanda shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. Wa anhu qala, an karɓo hadisi daga Abu Hurairah da ya ce in kanat al-amatu min ima'il Madinati la ta'khudhu bi yadi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fatantaliqu bihi. Mun ke karanta hadisin? To kaga shi yasa nake cewa ni na fi son littafi na kai tsaye. Magana kan riƙe shi kafin mu koma nan. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya kare da gare shi, annahu marra ala sibyanin fa sallama alaihi. Anas ɗan Malik ya wuce ya samu yara ƙanana suna wasa. A sibyan yara da ba su kai balaga ba, kila in shekaru 7 ko 8, a taƙaice dai donal buluk, ba su kai shekarun balaga ba. Ya wuce ya ga yara suna yara daga cikin yara ƙanana, fa sallama alaihim, sai musu sallama. Wa qala, sai kuma ya ce kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaf'alu, manzo Allah ya kasance yana yin haka, dan haka sai na yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuta. Abin nufi yana daga cikin halayyar annabi yawa yara ƙanana sallama. To idan ya zanto yara ƙanana annabi na musu sallama, to manyan fa, wato min babu aula kenan, sun fi cancantar ma a musu sallama kenan. To amma yanzu wani zai manyan zai wuce ba zai musu sallama ba. Sannan kuma muna da wata ɗabi'a, wani lokaci mukan yi sallama ga wanda muka sani, sannan kuma mukan yi wata ɗabi'a wani lokaci wai mu ba za mu yi sallama ba sai an yi mana sannan sai mu ansa. To ya kamata dai mutum ya sallama ga wanda ya sani da wanda bai sani ba. An gane ko? Tunda manzo Allah ya kidaya wannan ɗaya daga cikin ababai da ke sa mutum gidan aljanna, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Wato kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk wanda ka gan shi da alama ta musulmi ne kawai kai masa sallama. Bar tabbatin cewa zai yi ko ba zai ba, zai ansa ko ba zai ansa ba, wannan ruwansa, amma dai kai ka san nauyi da kace assalamu alaikum. Shi kuma idan ya ce wa alaikum assalam, ka shi da shi kun yi tarayya cikin lada. In kuma ya cewa yayi banza da kai, to shine ya hasara, amma kai ladan ka yana nan a wurin Allah ranar tashin kiyama. Wa anhu, an karɓo daga Anas ɗan Malik kana yake cewa in kanat al-amatu min ima'il Madinati la ta'khudhu bi yadi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baiwa cikin bayi na mutanen Madina ta kasance la ta'khudhu bi yadi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, bi yadi an-nabi, ta riƙe hannun annabi, fa tantaliqu bihi, ta zuwa inda ta so, haifu sha'at, inda ta ga dama. Kamar annabi na tafiya tare da sahabbansa ko yana keɓanta da sahabbai, sai baiwa ta zo, kila yarinya ce karama, kila ko mai ƙananan tunani ko ƙarancin karatu na addini, ita dai kawai tana ganin wannan annabi ne, kuma tana da buƙatar waɗansu tambayoyi kuma na sirri, ba ta son kowa ya. Sai ta kama hannun annabi sai ta yi. Annabi ba ya ce ki ta nuna gaba shi da ni, sai ya bi ta inda ta tsaya ya tsaya, ta faɗi dukkan bukatunta, manzo Allah ya faɗa mata, ta yi tambayoyinta ya ba ta amsa, sannan kuma ya dawo. Yanzu shugaban jama'a gaba ɗaya wato wannan kaiwa matuƙa ne wajen tawazu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato manzon Allah yana kiwatar halayyar mutane da suke tare. Kaga sahabi daga cikin sahabbai da suka san shi suke tare da shi kuma suka ladabtu da ladubba na musulunci, irin yadda annabi ke musu kwarjini, waɗansu sahabban wanda suke na nesa nesa su wannan kwarjinin ba sa gani. Sannan wanda suke da shi a cikin Madina, irin yadda annabi ke musu kwarjini, na ƙauye da kila sai a wata ya zo sau ɗaya ko sati ya zo sau ɗaya Madina, baya musu wannan kwarjinin. Da wani sahabi yake cewa ya so da dama muka yan ƙauye da suke zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba dan komai ba saboda su duk abin da fito daga bakin su tambaya za su faɗa. Manzo Allah kuma sai ta ba su ansa, sai mu ta samun ilimi. Mu kuma in muna nan sai mu ta jin nauyin mu tambaye su ko kar mu tambaye su, saboda annabi na musu kwarjini. Amfanin kawo wannan shine ne dai in ce da ku kasancewar wata ta zo ta kama hannun annabi ta ja shi gefe guda, baiwa cikin bayi na mutanen Madina, wannan baya nuna ita ce halayyar dukkan mata na Madina. Ina fatan kun fahimta. Saƙon da hadisin ke isar mana sauƙin hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ba shi ke nuna kuma halayya na cewa duka ƴan Madina haka suke. Duk wata mace take da fatawa ko sai ta kama hannun annabi ta tafi da shi. Ka san wani zai iya karanta hadisin ya fahimci haka, wanda ko ba haka hadisin ke nufi ba. Don daga cikin mutanen karkara da wani ya zo Yana bin annabi bashi, ya kama rigarsa ya jawo shi, yake dama ku iyalan gidan Abdul Muttalib kun shahara da sauran bashi, ba ni bashi na. Yanzu ka ce dukkan sahabbai haka suke? Ai wannan hala ce istisna'iyya, wato wani abu ne wanda yake ɗaya cikin dubu ko ɗaya cikin miliyan, wanda baya bayar da hoton sahabbai cewa haka kasancewar wani mutum ɗaya yayi ne yayi kaza. Ina fata an fahimta. Kasancewar Ma'iz yayi zina ya zo gaban annabi ya ce a jefe shi yayi zina, wannan baya ba da hoton sahabbai gaba ɗayan su cewa su ɗin mazinata ne. A'a, wannan kashi ɗaya ne cikin dubu, baya ba da hoton gaba ɗaya hukunci. Ai ya isi alfahari wa lokacin sahabbai da suka rayu, inda abin ai alfahari da shi ne ya zanto sun rayu da annabi tsakanin shekaru 13 na Makka da shekaru 10 da Madina, shekaru 23, amma tsakanin wanda aka yanke wa hannu da wanda aka yi wa bulala da wanda aka jefe a sakamakon zina, in ka lissafa su gaba ɗaya a cikin littattafan sunna ba za su wuce mutum 10 ba, in dai a lokacin annabin ne cikin shekaru 20 da kaza. To wani irin zamani ne a ce a cikin shekaru 23 tsakanin mazinata da yan giya da waye da aka yi wa haddin an kama su da laifi kiri suna yi, ko su zo su faɗa da kansu gashi suna yi, dukkan su mutum 10 ba, ko kaddara mutum 20 a cikin shekaru 23, ma'ana kowace shekara an samu mutum ɗaya. To kai yanzu a cikin kowane awa ɗaya mutum nawa za a samu a garin ka? Tsakanin ko dai wanda ya sha giya, ko wanda ya zina, ko wanda ya fasikancin namijin namiji, ko mace da mace, ko wani aikin ɓarna da wanda ba wannan ba, a cikin kowane awa ɗaya mutum nawa za a samu a garin ka? Ma'ana dai duk wannan ababai da ake hikaitowa na sahabbai wato hala ce istisna'iyya. Abinda nake nufi da hala istisna'iyya wato ɗaya cikin dubu, ɗaya cikin miliyan, wanda baya ba da hoton abu, ba shine actual picture na lokacin rayuwar sahabban manzon Allah ba. A'a, abin da yake actual picture nasu, hakikanin hoton zamanin su, taqwa, tsoron Allah, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan shine a hakikanin hoton lokacin su, amma ba shan giya da fasikanci da irin yadda waɗansu suke ƙoƙarin su munna wa sahabbai su mutunta su. Allah sa mun fahimta. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa an al-Aswad ibn Yazid qala sa'altu Aisha radiyallahu anha ما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصنع في بيته؟ قالت كان يكون في مهنة أهله، يعني خدمة أهله، فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Al-Aswad ibn Yazid. Al-Aswad ibn Yazid tabi'i ne. قال سألت عائشة، لا تنبي أمنا عائشة الله تقال يدعى غريبا، ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته؟ يا النبي ke zauna a gidansa. Ya tambaya ne dan ya tsaye gumi ko dai shi ma ya je zauna a gidansa da iyalinsa haka. Ai ba dan sai gumi ba, sai dai shi ma ya idan ya ci sai ya je ya kasance wannan a zaman tsakanin da iyalinsa. Yana da kyau a kiyaye wannan ladabin cin abinci ne. To manzo Allah da yatsa uku, dan Allah idan mutum zai loma da yatsa uku kan kaga ai karama ce. Haka annabi zai sa ya gutsura abin da zai gutsura sai ya ci, to kuma idan ya gama sai ya suɗe hannun shi. Ba wai zai ɗauko tissue paper ba ne ya goge hannunsa ko ya je ya wanke ya sa sabulu da turare da sauransu. A'a, da yatsun sai ya suɗe sannan kuma daga baya ya je ya mai ya wanke. Duk wannan alama ce ta tawazu da kaskantar da kai. Sai da hannu din alama ce ta kaskantar da kai. Suɗewa bayan an kammala alama ce ta kaskantar da kai. Wa qala, ya kuma ce, idza saqatat luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta kuɓuce, luqma ita ce loma, wato dai kalmar larabci ce amma dai a Hausa aka yi mata wani canji. Falyumit anha al'aza, ya kawar da dattin da ta taba ko wani abin da ya ga bai natsu da shi ba, ya gutsure daidai inda ta taba kasa sai ya mai ya cire shi, wali akulha, amma ya cinye lomarsa. Haka manzo Allah ya faɗa. Wala ya da'a li shaytan, kada ya bar wa shaytan. Wa amara an nasluta al-qas'ata, sannan annabi yayi umarni mu rinka wato ainihin shuɗe akwaci ko dukkan mazubi da muka ci abinci, al-qas'a wato mu suɗe shi bayan mun ci, kar mu bar shi a haka. Kana ya ce fa innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum al-baraka, dan ba ku san ba a ina albarka take, a wanda kuka ci ko a wannan wanda kuka bari akan plate ba ku cinye ba. Kila ka cinye wancan gaba ɗaya ka bar albarkar a mai a ƙarshe, tunda manzo Allah ya nuna albarkar abinci shine wanda yake na ƙarshe.
Shi yasa yake suɗewa, dan saboda lokacin da ka suɗe kwanan abincin to ma'ana ka cinye albarkar kenan gaba ɗaya. Amma idan ka bar wani abu da baka suɗe ba, to shi kenan kila kuma a nan albarka take, amma kai ka ci abinci sai dai baka ci albarkar ba. Hadisi na sahihi, Muslim ya rawaito shi. Kila saboda tasirin rayuwa ta zamani, kila sai mu riƙa ganin yanzu idan mutum zai wannan kamar ma wani nau'i ne na kauyanci ko wani kwaɗayi ko menene da sauransu. Ba haka ba ne ba, mutum yana koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan shine ke nuna kai musulmi idan ka ɗauki wannan kana da cikakken identity, kana da cikakkiyar huwiyya, dangantuwa zuwa ga al'umma annabawiyya al-muhammadiyya, dangantuwa zuwa ga al'ummar annabi kai tsaye. Dan wani ya ci bai suɗe hannu ba ya wanke hannunsa, dan wani ya ce yana ganin katsa kwano ko saɗa kwano ko lafewa ko na abu kazanta ne ko kauyanci ne, kai na ruwanka da wannan. Dan wani ya ci da hannu ya tsaya da wani cokali mai yatsu da wata wuka yana inje yanka haka da sauransu, duk wannan ɓata lokaci ne. Wallahi idan mutum ya wanke hannunsa sai ya fi jin daɗin abincin sosai da sosai. Shi yasa kaga sun turawan Ingila suke wannan ƙarar, amma ba Amerika ba abin da ya masa zafi. Zai tsaya ne ya kama cinyar kaza da kyau kamar an aiko shi daga sama. Amma turawan Ingila da ƙarya da ɗan haka a sai haka da wani ƴan fulawoyi a gefe guda, duk ka tsaya dai ka ci abinci cikin tawazu da kaskantar da kai, kuma ka ci ka raba cikin ka kashi uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi, sannan ka ɗauki daidai abin da shi za ka iya cinyewa haka suka kwano. Dan ɗauka da yawa shi ke sa ba za ka iya cinyewa ba, kuma ka bar shi haka a nan albarka take, kuma an kai shi ko an jefar a bola ko an zubar, musamman ga wanda zai ci abinci a restaurant wanda ba wani ko a wani kasaitaccen hotel wanda wai ana ganin cinyewa gaba ɗaya ɗin ma wai ƙauyenci ne. Tun da dai ba wanda zai tare ne ce mun ni dan ƙauye ne, sai dai faɗa bayan mana nai zai ta faɗa mana na fara da kai. Sai ka sai daidai abin da ka san shi za ka iya cinyewa. Amma ai almubazzaranci ne ka sayo da yawa, an kawo wannan, an kawo wannan, an kawo, kuma ka sa a gaba ka ɗan ci ɗan kaɗan ka tashi wai kana wata ƙarya, an kawo maka bil kana nan zanzara ido ka zauro kuɗin ka bayar. Dan gurin ka bar abinci haka ka bar da albarkar a nan gurin. Kila ma bai koshi ba, wallahi gaskiyar ka, kila ma bai koshi ba wai, amma tunda musamman idan aka yi bisa ga dace ko bisa ga aune kuma akwai ƴan mata a wurin suna zirga zirga, to shi so yake irin ya burge ɗin nan, irin shi ba dama ne. Na ruwan wani burgewar minti 5, kila daga nan ba za ka sake ganin ta bar abada, ita ba ta sake ganin ka bar abada, sai me kuma? In ma ta ce maka dan birni ba ta sake ganin ka ba, in ma ta ce maka dan kauye ta faɗa a nan magana ta kare, ba wanda zai ga map din akan kuma tunka na dama ko na hagu, ka riga ka yi tafiyar ka. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: ما بعث الله نبيا الا رعى الغنم. هكذا مازال sai yake to na kika ne ne a'a na ƙara wancan kai ne baka sai ba inna kuma la tadruna fi ayyi ta'amikum albaraka. Na ƙara sa kai ne ka ko ne kake, wallahu a'lam. Abu Hurairah ya ce daga manzon sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce: ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama. Allah bai taɓa turo wani annabi face ya kiwon dabbobi. Ina jin sharhin da muka yi a darasin da ya wuce ya wadatar, ba sai mun mai tashi ba dan makamancin ya gabata. Qala ashabuhu, sai sahabbai suka ce: wa anta, ko kai ma? Fa qala: na'am, eh, kuntu ar'aha ala qarari li ahli Makkah. Na kasance ina kiwon dabbobi a bisa ga waɗansu ƴan tararai ko siyasta da ake bani ga mutanen Makka. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kiwon dabbobi cikin darasin za mu koya wato tawadu'u kenan. Wa anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga annabi da mutum tabbata gare shi, kuma hadisin asalin daga Abu Huraira, annabi ya ce: law du'itu ila qura'in aw zira'in la ajabtu. Wallahi inda za a yi walima ya zanto babu abin da aka dafa sai kura, wato cinyar gaba ta rago ko ta akuya, la ajabtu, zan ansa. Idan aka kira walima kamar wannan cikin masallacin a ce cinyar rago ce kadai a wajen, kaga abin da mutane za su samu yana da yawa ne. Manzo Allah ya ce to zan iya ansawa in je, wato ina mai kaskantar da kai gare kai. Walau uhdi ilayya zira'un aw qura'un la qabilt, inda za a bani kyautar sa ba zan raina ba in ce yayi kadan, zan iya karɓa. Wato sai nuna baya raina kyauta kenan sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuma yadda ɗabi'ar sa take baya raina abinci. Idan ya ɗauka ya ji yayi masa ya ci, in bai masa ba sai ya ƙyale, amma ba zai kushe abincin ba. Annabi ko gishiri yayi yawa baya cewa kai gishiri yayi yawa, kai yaji yayi yawa, sai dai kawai a gare cewa bai ci ba, bai burge shi ba kenan ba zai ci ba, amma dai ba zai kushe abincin ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rawahu Bukhari, Bukhari da su kuma ko wannan ladabin yana da kyau ƙwarai da gaske. Yanzu idan ka je bakunta gidan wani abokin ka ya shiryo abinci da yake da nika sai ka ga Baka ci ba, kila in baka cin ba ba zai damu da yawa ba, saboda in ka faɗi dalilin rashin cin sai an yaji yayi yawa, kaga sai ya je faɗa mata sai ki kuma ke cika yaji, ita kuma dai sai ta babu daɗi ta kunyatar da mijinta ko kuma ai gishiri yayi yawa, a je a faɗa mata ki kuma wace iri sai kin je kin cika gishiri. Wannan kalmar gishiri yayi yawa, kai baka san matsalar da za ta haifar ba bayan ka tafi. Ka yi shiru ka ƙyale, kai dai ka ce ko da yake dai wannan na dan tona a makamancin wannan ko kaza kaza, babu wata ko dan abu kaza dai, ko dai ruwa ko dai wani abu haka da sauransu. To kai kuma shi yasa yana daga cikin kai kuma ladabin tarban bako. Na farko ba a san kai takallufi. Takallufi shine ka je ka yi abin da ya fi ƙarfin samun ka, ba a yadda kai wannan ba a ka'idar tarban bako. Za ka yi abin da daidai samun ka kuma babu almubazzaranci. To idan kana so bakon ka ya ci abincin ka, musamman in akwai yar kunya tsakaninka da shi, to kai masa kala kala, ta yadda in bai ci wannan ba zai ci wancan, in bai ci wancan ba zai ci wancan. Duk wanda kai wa kala kala, ya zanto kala biyu ko kala uku ko kala huɗu idan kana da hali, ko wanda ba sai an yi shi da yawa ba. Idan mace ta iya sarrafa abu, ba wai sai an yi shi gari guda ba, amma za a yi shi kala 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 kuma kaɗan kaɗan gashi nan gurin, sai ga mutum ya ci wannan ya ci wannan a ciki, sai ka ga ya samu wanda zai ci. Amma idan aka yi kala ɗaya kuma ya zanto irinsa ne wanda dama baya ci, to kaga ya shiga cikin kunci. Ko dai idan wanda baya da ladabin shi ma bakunta ne ya faɗa ma ayi kaza, kai ba za ka ji daɗi ba, ko kuma ya cije bai faɗa ba kuma ƙarshe shi ne zai kwanda yunwa. Idan baya da wata dabara da zai wa kansa ko ya shiga waɗansu wurare ya je ya ci da sauransu. Shi yasa idan zaka tafi wani gari, ko mun girman wurin wanda zaka je wajen sa, to ya kasance akwai ƴan kuɗi a aljihunka. Idan aka maka wani abu wanda bai maka daidai ba, ba za ka ce bai maka daidai ba, za ka yi ɗan ƙoƙari ka ci ɗaya biyu uku da sauransu, kuma ka sha ruwa, kuma a hira idan an tashi an tafi kai kuma sai ka sulale sai ka je wurin ka ci abincinka. Ai ba ka san me ya faru ba. Abin da duk mutum ya maka karkare na. Sai dai kuma idan kana ganin ba shi kake sha'awa ba kuma kana da ƴan kuɗin ka, shikenan, shi baka jefa cikin kunci ba, kai ma baka jefa kanka cikin kunci ba. Shikenan kun girmama juna tsakanin kai da shi. Wato akwai waɗansu ƴan uwa, bari in ba ku wani labari, ku yi haƙuri. Waɗansu ƴan uwa suka gayyace ni lacca a wani gari. To sai na tafi, kuma rashin sa'a na tafi ni kaɗai. Ina da wajen 96 ne ko 97 na tafi ni kaɗai. Na isa garin da almuru, kafin dai in game da su mun sha wahala, saboda garin ƙauye ne haka. To bayan mun je aka ci abinci, kuma daga nan gurin sai aka wuce wajen wa'azi. Aka je aka yi wa'azi, bayan an gama aka yi ta fatawa har ƙarfe 12 da wani abu na dare. To sai aka zo wajen masauki. Sai muka je wani gida a can ƙarshe, daga gidan sai kasuwa, irin kasuwar ƙauyen nan. Kuma rabin gidan a rushe, daga baya haka duk a rushe yake, daga nan gaba da wani shago da sauran ƙofar gida su kaɗai ne suka rage a cikin gida. To shagon ma an wata wuta daga can wani gida, aka ɗan jawo wani kwai ɗaya aka makala shi a shagon da sauransu. Ni dai na tabbatar gidan daga shi sai kasuwa, kuma ni ba na raba gida biyu cewa lallai gidan nan ba za a rasa aljanu ba. Ba wani dalili, wato a rasa aljanu a gidanka abun mamaki ne, amma dan an samu ba abun mamaki ba ne. To nace ina ne ban ɗaki? Sai aka shiga da ni, sai mun wuce waɗansu rusassun ɗakuna can aka haska da su, shi mai nuna mun bai wuce gaba ba. Yace kaga wancan ƙofa? Yace eh wallahi. To kaga ai tashin hankali ne wannan. Ni kuma ni kaɗai na je wannan lantar wannan garin. Nace to shikenan, ina za a kai mota? Aka ce za a kai ta wajen ƴan sanda, a je a ajiye ta. A kai ta police station gadi. Shikenan suka kai wannan gidan. Gidan da daga ciki ba zai rufu ba, daga waje suka rufe ni kan cewa idan an tashi da asuba a zo a buɗe shi da sauransu. A na ce a ya bari ma zan ɗan sa wani ko dutse daga nan cikin in kara, sai da in an yi motsi dai zan iya ji. To wannan shawara ita ce aka yi da na ita ta sai bin ina ƙwarai da gaske wannan shawarar na cewa zan sa dutse daga ciki abin da za a kulle da nake. To bayan sun riga sun yi tafiyar su, na shiga na kashe fitila kamar na yi bacci, ni kuma da na biyu dan ba da za a yi bacci a wannan gida. A to ai ganganci ne wannan, ba wai jarumta ba ne ba, ganganci kenan. Eh, sai bayan sun riga sun tafi, amma ni na yi imanin iyakacin ƙarfin su kenan, dan dukkan su matasa ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin matsala na idan ka je gari wanda zai soke ka ya zanto gauro ne. Matsalar ka ta farko idan gauro ko ba haka ba, wannan ai matsala ce. To suka da ya tafiya su, kowa dai shagon sa kuma yayi da daddare can haka wajen ƙarfe 1 na tabbatar kafa ta ɗauke kuma sun tafi ba za su dawo ba. Sai na fito na buɗe ƙofa da jefa na sai inda mota ta take, na nemi cewa to babu wani ko irin gidaje na haya? Aka ce eh to akwai dai wani guda ɗaya a can, kwana ko ₦50 ne a lokacin nan. To na daidai na biya na kwana. Wato amfanin wajen bambancin shi da can gurin shi ne cewa cikin hayayar mutane ne, amma mutanen ba mutanen kirki ba kuma. Wata illa ta biyu kenan. In can wani akwai shayatinul insi, na akwai shayatinul jinni na shayatinul insi.
To sai ne kiyasi na ce to waɗancan shayatin jinni ba ganin su ake ba, amma shayatin insu ana ganin su, a iya ɗaukar musu mataki. Saboda haka sai ɗakin da aka bani dai babbar riga ta ne bai bai da ita haka, na sai mun faɗa ta akan katifa, dan ko gado babu, katifa ce guda ɗaya kamar an yi yaƙi an kare an rufe. Sun faɗa ta. Da na kwana har asuba aka yi asalatu ne za su zuwa masallaci, suka taimaka ni aka gama suka rako ni wannan gidan inda suka ajiye shi ke har yau ba wanda ya sani in ba ni ba cikin su cewa ba a gidan da kwana ba. To ina faɗa muku wannan yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Ni na tabbatar samari ne masu matuƙar kishin addini, ko ba za su ji daɗi ba su ga cewa kuma a iyakacin fahimtar su, a iyakacin gejin fahimtar su da tunanin su sun yi mun karamci na ƙarshe. To sai in karɓi wannan karamci, dan idan ban karɓa ba su kuma na yi ne a ganin su na gwada shi. Kuma shine haɗuwar ku ta farko kai da su a duniya. Ya kamata ka ba shi daman ya riƙe kyakkyawan tarihi na wannan haɗuwar. Kar ka ba shi daman ya karanta mulahazat da yawa a kanka. Wato kai ƙoƙarin kurakuran su zama kaɗan in kun yi haɗuwar farko da mutum a duniya. Har sai in kun saba daga baya in kai masa kuskure kai masa shi ma tun da jiki ya zama jiki ya iya jurewa. Amma karan fara dan zai jure? Yau kuka haɗu in kun rabu ma baya jin yayi hasara. To Allah ya sa mu gane. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, lokaci ma ya fita ko to bari mu kare kan wannan idan mun je. كانت ناقة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم العضباء لا تسبق أو لا تكاد تسبق، فجاء أعرابي على قعود له فسبقها فشق ذلك على المسلمين حتى عرفه، فقال: حق على الله أن لا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه. رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce kana naqatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-adba, wato taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, al-adba sunanta kenan taguwar, dan ko ta taguwa daga cikin taguwoyi ko kuma doki daga cikin dawakansa ko raƙumi cikin raƙumansa ana ba shi suna. To ita sunanta al-adba la tusbaq, da dai ba a tsere mata in an yi tsere da ita, a haka take da aw la takadu tusbaq, ko da wahala a sami raƙumi ko taguwar da za ta tsere mata. Fa ja'a arabiyyun, kawai lannan sai ga wani mutumin karkara ya zo ala qa'udin lahu akan wani raƙumansa, fa sabaqaha, sai ya wuce wannan taguwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato gudun raƙumin sai ya kere waccan taguwar. Fa shaqqa zalika ala almuslimin, duk musulmi sai suka fita da daɗi. Ya taguwar manzon Allah a cikin ya taguwar manzon Allah ai ba da haka duk musulmi suna magana. Hatta Arafa har annabi ya gane wannan rashin jin daɗin tattare da su. Qala sai ce haqqun ala Allah, haƙƙi ne akan Allah, alƙawari ne Allah ya ɗauko wa kansa. Allah yartafi a shay'un min ad-dunya, ba abin da zai ɗaukaku a gidan duniyan nan illa wada'ahu, fa sai Allah ya sauke shi. Zai yayin sa yayi yayin sa kuma sai a zo a sauke shi, sai zanto kamar ba a taɓa yi ba. To inda a ce idan an ɗaukaku ana dawwama akan haka, ai da yanzu Haruna da Qarun da duk suna nan. Da yanzu ga wartattun sarakai da aka yi a baya suna nan. Amma yanzu ina kowa ya tafi. Aina al-muluku zawu tijani min yamanin wa aina minhum akalilun wa tijanu wa aina ma hadhahu qarun min dhahab wa aina aus wa shaddad wa qahtan. Duk ina waɗannan sun riga sun tafi. To sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda kuma aka samu kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana, kuma Allah ya nuna mana kuskuren mu da mu gyara. Wannan hadisi dai na ƙarshe Imam Bukhari ya rawaito shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waɗanda za a yi wa sallama ɗin fa sun kasance ‘yan bida'a ne. Ah, to ɗan bida'a ai musulmi ne, za ka yi masa sallama. Ko mutum ɗan bida'a ne kai kana Ahlus sunna za ka yi masa sallama. Kuma idan ɗan bida'a ya maka sallama kuma za ka ansa wa alaikum salam. Za ka yi masa. Me gaskiyar cewa duk wanda aka yi wa sallama idan bai ansa ba mala'ikun rahama za su ansa? Eh, hadisi ya nuna haka. Manzo Allah ce duk sallama ne ansawa to waɗanda suka fi shi alheri za su ansa maka, wato mala'ikun rahama kenan. Wannan na tambayar cewa lokacin ƙuruciyarsa da yayi sakaci da sallah. To yanzu duk lokacin da ya tuna sai ya riƙa jin ba daɗi, ya zai yi? Abin da zaka yi shine yawaita istighfari da kuma yawaita sallolin nafila, amma ba a cewa sai ka rama waɗancan sallolin da ka bari a baya. Zance mafi inganci ba a rama su tun da lokacin su ya wuce.
Na sha faɗa mana cewa ita sallah abu guda biyu ke haɗuwa ta tare da ita. Abu na farko ayyukan sallah. Ayyukan sallah kamar karatu, tsayuwa, ruku'i, sujada, karatun tahiyya da sauransu. Abu na biyu, wanzar da su a cikin ƙayyadajjen lokaci. Kaga idan ka yi waɗannan ayyuka a lokacin da ba shi shari'a ta ƙayyade ba, ba su yi ba. Idan kuma ga lokacin ya zo kuma baka yi waɗannan ayyukan ba, haka sallah ba ta samu ba. A ce dole abu guda biyu ke gina sallah: yin ayyukan, sannan ya zanto an wanzar da su a cikin lokaci ƙayyadajje, tunda Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Duk mutumin da ya bari har lokaci ya fice bai sallah ba, to kenan in dai ya yi hakan ne da ganganci, yanzu daga baya ko ya yi, ai ba a lokacin da shari'a take bari ba, dan me ya kai ta wani lokaci da ba shi shari'a take ba? Amma idan mai bacci ne, kaga shi yana da hadisi da yake magana a kansa, duk lokacin da ya farka shine lokacin sallar gaba da shi. Idan mai mantuwa ne, kaga yana da hadisi da yake magana a kansa, duk lokacin da ya tuna shine lokacin ta gaba da shi. Amma mutumin da haka kawai ba barci ba, ba mantuwa ba, bisa ganganci ya barta, to shi kan ko yayi ta wannan sallar ta ba ta yi ba. Dan haka babban abin da zai warware masa matsalarsa tsakaninsa da mahaliccinsa shine a samu tuba ta gaske. Ji ba daɗi idan ka tuna wannan abin, wannan yana ɗaya daga cikin alama na karɓar tuba. Ka riƙa jin ba daɗi wannan abin da ka yi, to alama ce da ke sa a karɓi tubanka kenan, a yafe ma wannan kuskuren da ka yi. Sannan manzon Allah ya nuna mana, tsira da mutum tabbata gare shi, a cikin hadisai sahihai cewa salloli na nafila da mutum zai rinka yi na daga cikin amfanin su cike giɓin da aka samu na farilla. Duk mutumin da ya sami giɓi a cikin sallolinsa na farilla, to akan cike ne a sakamakon nafilfili da yake yi. Da haka dai wannan shine. Yana cewa me hukuncin wanda idan malami ya miƙa musu hannu su gaisa sai su ƙi? Wannan ba daidai ba ne ba, tunda annabi na miƙa wa sahabbansa hannu su gaisa, kuma su ma suna ba shi hannu su gaisa. Da haka duk wani fifiko da ake gani tsakanin malami da almajirinsa, ya akwai wannan ko wanda ya fi wannan tsakanin annabi da sahabbansa. In kuma da fifikon na hana a yi hannu da mutum, to da sahabbai ba su rinka yin hannu da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka dai mu ɗauki yanayin rayuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa yana da matuƙar muhimmanci cikin abin da yake na aƙida da kuma abin da yake na ibada da abin da yake na mu'amala da abin da yake na akhlaq, ɗabi'u da halayya ta gari da yanayin zamantakewa na annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da sahabbansa. Wannan ba ƙaramin rabauta ba ne ba mu zamanto haka tsakaninmu da junanmu, tsakaninmu da iyalanmu, da malamanmu, da shugabanninmu. Waɗansu suna ganin kamar bayar da hannu ga mutum kamar ba a girmama shi ba, ko alama. Bayar da hannu akwai yanayin da zaka bayar da hannu da zanto cewa ya ƙunshi rashin girmamawa, akwai yadda zaka kuma ya zama girmamawa. Al'asul dai wajen bayar da hannu baya nuna rashin girmamawa, amma yanayin yadda ka karɓi hannun mutum da yanayin yadda kuka gaisa, a nan cikin girmamawa take. Girmamawa wani abu ne a zuci, ko sannan tasirin abin na bayyana akan gaɓɓai idan girmamawa ta zama ta gaske wadda babu nifaka a cikinta. Don haka dai bayar da hannu a gaisa baya nuna cewa baka mutunta mutum ba ko baka fi girmansa ba. Haka ya kamata mu yi tsakaninmu da malamanmu, tsakaninmu da surukanmu ko ‘ya'yanmu ko iyayenmu. Me yasa malaman sunna ba sa rauni sai malaman bid'a ne suke rauni? Ai sai ka je ka samu malaman sunna ɗin ka tambaye su, amma ni in zan yi magana a madadin su, abin da zan ce shine shi rawani yana daga cikin aiki ne na annabi, baya cikin umarninsa. Na sha faɗa mana a wurin karatu cewa akan ɗauki wajabci ko mustahabbanci ƙarƙashin umarni. Idan annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan sallu kama ra'aytumuni usalli menene? Umarni ne. Wannan umarni na menene? Na wajabci. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu qabla salatil maghribi, sallu qabla salatil maghribi, a ƙarshe ce liman sha'a, wannan umarni ne, amma umarni na me? Mustahabbanci. Amma idan annabi ya aikata abu a aikace ba umarni yayi ba, to wannan abin ya kasu kashi biyu. Ko dai abin ya zanto Ya maimaitu to da yawa. Annabi na ta yin sa kana ya fa'alu kaza. Kaga ya sha bamban da abin da ya aikata sau ɗaya ko sau biyu, ko abin da adadin aikata shi a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam in zaka ba shi kaso cikin 100 ba zai wuce kaso 5 ko kaso 3 ko kaso 10 cikin 100 ba. A cikin aiki dai ba a iya fahimtar wajibi a aiki kaɗai tsantsa, sai a cikin mai umarni. Sannan a cikin aiki kaɗai ba a iya fahimtar mustahabbanci, dan akwai yiwuwar abin ya zanto mustahabbanci ne, akwai yiwuwar abin ya zanto wato ainihin jawazi yake nuna wa halacci, akwai yiwuwar ya zanto ɗabi'a ce tashi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son yayi kaza ko ba zai kaza ba a aikace. To ƙarƙashin wannan ba a ɗaukan wajibi ko mustahabbanci. Da haka malamai kakkaf sun tace hadisai da suke magana akan rawani. Farko dai akwai hadisan da suke mawdu'ai ne na ƙarya ne, akwai hadisan da suke da'ifai ne. Akwai hadisan da zaka suna cewa duk wanda yayi sallah raka'a biyu da rawani to tana daidai da raka'a 70 wanda babu rawani. Wannan da hadisai ne na ƙarya, ba su da asali cikin addini. Duk hadisin da ya annabi yayi umarni cewa ku yi rawani, hadisi ne da'ifi bai da asali. Amma an ga annabi yayi rawani, to wannan akwai shi, hadisi ne sahihi, yayi amma bai yi umarni ayi ba. Ko malamai suke cewa sunna ta rawani ta annabi ba sunna ce ta wajibi ko ta mustahabi ba, sunna ce jibilliya. Fi'il ne annabi yayi shi bi muqtada aljibilla a ɗabi'ance. Da haka ƙarƙashin wannan ba ka iya fahimto mustahabbanci ballantana wajibi. Idan mutum ya yi rawani bai yi laifi ba, idan mutum kuma bai yi rawani ba bai yi laifi ba. Idan mutum ya yi rawani saboda ya ji an ce annabi ya taɓa yi, ya ce ni ma bari in taɓa yi, bai yi laifi ba, kuma yana da ladan wannan niyyar, amma baya nuna fifikonsa akan wanda baya da rawani. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu misali Anas dan Malik ya ce ina cin kabewa dan saboda mun je an gayyaci annabi cin abinci, na ga yana bibita duk inda kabewa take ɗauka shi, ni ma tun daga nan sai na ji ina son cin kabewa. A yau sai wani ya ce cin kabewa mustahabi ne ko sunna ne, duk mu je mu sayo kabewa kullum mu ci a gida. Ba wanda zai ci haka. Annabi ya yi shi muktadul jibilla. To haka rawani yake. Bambanci tsakanin wannan shine idan annabi ya yi abu da sunan wajibi sai mutum bai yi ba, akwai zunubi a kansa. Idan annabi ya yi abu da sunan mustahabbanci sai mutum bai yi ba, babu zunubi a kansa, amma ya yi hasaran lada. Idan annabi ya yi shi bi muqtadal jibilla sai mutum bai yi shi ba, babu wata hasara da yayi ta lada, tunda ba a keɓanci wani lada ba dan shi rawani din karan kansa. Babu wani hadisi da nuna rawani a karan kansa yana da lada, babu shi. To wannan shine dalili, kuma shine rubuce-rubucen da malaman sunna suka yi. Da haka a yau dan na ga wani da rawani bana ce masa komai, ni ma ina da su wajen kala uku a gida, wata rana in daura, wata rana in ki daura. Kamar waɗansu kuma sun taɓa tare ni wata rana zan je mun bari, wai ina sandarka, kaga kuma waɗansu wata ɗan rigima, wata mutum ya riƙe sanda, shi dai ya tashi ya ga a garin su ana riƙe sanda, sai ɗauka ita ma sandar kuma rukuni ne cikin rukunan huɗubar juma'a, sai mutum ya riƙe sanda. To kaga irin wannan daru har ina. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka riƙe sanda ne a lokacin nan ba a haka ba a gina masa mimbarinsa ba, yana yin huɗuba akan kututturen dabino sai yake riƙe sanda, amma tun daga lokacin da aka gina masa mimbarinsa kuma bai taɓa riƙe sanda ba. Kuma wannan shine halin da har ya bar duniya akai, baya riƙe sanda a lokacin huɗuba. To sai wani ya zo ya kalli wancan abu na farkon musulunci sai yake son dole shi za a yi aiki da shi. Shi yasa sai ga a waɗansu masallatan a waɗansu garuruka har na Ahlus sunna ba sanda ɗin ma akwai safaya a masallaci an ajiye ta, ko da liman bai da tashi a gida ba zai zo ya same ta ya dogara. Ayyuhan nas ya dawo haka. Ina ga dai abin yana buƙatar mu riƙa yin karatu na addini ko mu riƙa karanta sunna a aikace, zai taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma malaman bid'a da kake ganin suna rawani, wa ce maka duk rawanin da suke na sunna ne? A siffar rawanin da annabi din yayi, yaya siffar rawanin take? Me ya bambanci tsakanin shi da nasu? Akwai bambanci, akwai bambanci mai yawa. Yawanci malaman bid'a suna yin rawani ne na cika gari. Ka san koya idan mutum ya sa kaya ɗin nan da yawa a jirgi ana zafi, to ya fi razani, kuma ya samu ƙasar rawani din, kuma kayan su zanto irin ramba tsawo ɗin nan, irin roɗi roɗi shine binnin. Daga wannan koriya a ciki ga wata soki, ga wata bulu, ga wata aska kasuwa, rabi yana jan kasa, ga kuma tarbi manya manya. To duk wannan wato suna yi ne don su razana wanda ba su yi karatun addini ba. Ka riƙa ganin wannan ba in ba zuwa da su lafiya ba to gari na iya kifewa. Babu kuma wani abu da za su iya ba, billahi lazi ba abin da za su iya.
Inda wannan tarbin na da tasiri da yanzu ba ma numfashi, amma ba da wani tasirin komai. Dan na ga mutum da wannan tausayin sa nake ji, wallahi tallahi tausayin sa nake ji. Kawai ga wani yana cikin wahala, shi ba sunna ba, kuma shi ga cikin wahala, shi ya haɗa gumi shi kadai wa, amma ganin yake wannan da shi zai razana mutane. Wannan duk wannan ba zai razana kowa ba sai wanda bai karanta sunna ba. Wanda ya karanta sunna ya waye, sunna ta wayar masa da kai, sai kare kawai ga wani gidaje ya taho a cikin kazanta kuma yana so a ce shi wali ne. Kuma akwai bambanci tsakanin kazanta da walitaka, ko ba haka ba? Waliyai kuma sai su zama kazamai, me amfani kenan? Wali ya kamata fi kowa tsafta, ya fi kowa wayewa, ba gidajen mutum ba ne ba. Ya fi kowa fahimtar duniya, sai ya nisance ta akan ya fahimci gardinta don saboda lahira. Amma wannan wanda yake bai san ta ma, ballantana ya abin da ɗinta. Duk abin da baka san daɗin shi ba ka nisance shi, ne santa shi ba sa a baka lada. Amma abin da ka san kimarsa sai ka nisance shi, ne santa suke sa a yi mai. Wane yana da ƙoshin lafiya, yana da mazakuta, yana da kuɗin da zai iya kira ya mace ya fasikanci da ita, yana da inda zai kai ta, sai ya nisanci wannan dan tsoron Allah. Wane ba ya da mazakuta sai ya nisanci mace, yana da lada? Ba ya da lada. Da yana da mazakuta ya da ba san me zai ba. Amma aka ce ga mutum ya ba zan bayan kuma ba ya da mazakuta ne, to kaga wannan wata lada gare shi. Amma wanda yake da ƙarfin mazakuta ya nisanta shine ya bari dan tsoron Allah kenan. To haka wanda ya san gardin duniya, ya san rayuwa, ya san daɗin kuɗi, amma ya kawar da kai, ya gintse, ya haƙura ɗan abin da Allah ya bashi, bai jefa kansa cikin haramun ba, wannan shine wanda ya bar abu wanda yake na haramun dan Allah, shine yake da kima, shine yake da daraja. Ba sharɗi ba ne ya zama malami, kila malami ne, kila ba malami ba ne, kila ɗan boko ne, kila ɗan Arabiya ne, kila kaza ne, kila musulmi, kila namiji ne. Akwai su da yawa waɗanda ka ce musu waliyan Allah ta hanyar halayyarsu da aƙidarsu da tsantseninsu da duniya. Amma inda muke kuskuren sai muka ɗauka malanta ta taƙaita ne a cikin, wato kai walitaka ta taƙaita ne a cikin wa, a cikin malamai. Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Da malamai da almajirai ana iya samun waliyai a cikin su. Almajirai na iya zama waliyai, malamin su fi su walitaka dan tsoron Allah din shi. Allah sa mu gane. Ina da sai mai haƙuri akan haka. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an.